Wayannan takardun na kawo maka.
Amma ba za ka duba wannan maraicin ta ba.
Ina so da yanda za a yi. Dan Allah ka taimaka.
Ya kowa san san da Ilham take ma Safwan. So kake wannan yarinya ta shiga wani hali?
Yanzu allo ne a hannunki.
Ba dai ta mutu ba.
Rubuta.
Abba, abun fa ba kamar
Amma ba za ka duba wannan lamarin ba.
Kuma san me kika rubuta? Kuma san yaya zaki ki wanke.
Na san kai kaɗai ne za ka min abin da nake so, domin na san yadda kake son 'yan mata.
Babu abin da zaki faɗa domin ki kare kanki, Laila.
Fatan nasara.
Me zaki gaya mun?
Tare da samo maka wasu bayanan a kanta.
Na rantsi da Allah, da abin da ya sami take sani ke ma, wallahi idan ta mutu ke ma sai na kashe.
Zan yi wa Daddy magana.
A haka yake tunanin zaki samu biyan buƙata?
Mahaukaci ina ce ke, an gaya miki mutum dabba ne.
Ya kake ɗaga hankalinka akan wannan magana?
Kina ji na ko? Ki taka a dakata.
Yusra Smart Services Limited, common with the tragic melodrama title, Nafisa, Nafisa.
Waye mata allura kuma ka gaya mu? Matar da za ku allura kuma?
To kowa sai an nemo shi.
Ba na kike faɗan irin wa'annan maganganun akan Nafisa?
Na san aikin da na sa ka ba lallai ka mun ba, shi yasa na ce bari in ɗau mataki da kaina.
Mashin an kasa samun tsayayye.
Yayin da zan mallaki Abubakar a hannuna, kin ga kwasai yadda na yi da shi.
Kin ɗauka mami ba za ta gaya min ba ne?
Story screenplay, Yusra Shua, honesty is the best policy. Betrayal, conflict, sabotage, and negligences.
Idan na ƙara zuwa gidan nan, ka jawo yaron nan kunne. In ya ƙara cewa in je in gaida amarya, da shi da amaryar sai na niƙa su.
Ba da wannan matsiyaciyar
Ke a ƙaƙaba min ke bana ƙaunar ki kuma sannan ki mare.
Ba zan mare ka ba, baka ga me ka mun ba.
Domin duk abin da haƙuri bai baka, rashin sa bai baka.
Nafisa.
Shirin fim ɗinmu na Madugu zai ci gaba da zuwa muku a YouTube channel ɗinmu mai suna Sultan Film Factory da kuma Arewa 24 a duk ranar Litinin.
Muna yi Allah godiya da yake ba mu dama mu shiga daji gurin neman muku ingantattun magunguna waɗanda za su warkar da dukkan lalurar da ke damun ɗan adam. Daga cibiyar mu ta Al-Yusra Islamic Medicine, kamar cutar HIV da al'umma da dama suka ɗauka cewa babu maganinta. Tabbas babu wata cuta da Allah Subhanahu wa ta'ala ya saukar face ya saukar kuma da maganinta, kuma ya sanar da shi ga wanda ya so. To alhamdulillahi, mun karɓi lambobin yabo a gurin al'umma da dama da muka ba su maganin cutar HIV kuma suka warke da izinin Allah. Muna zurfafa bincike, sannan muna ƙoƙari wajen shiga dajijjika daban-daban domin binciko muku ingantattun magunguna, itatuwa, haɗi da tsirrai kan koyarwa ta addinin Musulunci. Ina masu fama da matsala ta istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Domin shi yake kawo kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa da kasala da kuma yawan bugun zuciya. Da tsinkewar maniyyi ya hana mutum haihuwa. Yana kawo yawan mantuwa, sa'annan in yayi yawa yakan taɓa ƙwaƙwalwa ta ɗan adam. Wannan kaɗan kenan daga illolin da istimna'i yake haifarwa. To cibiyar Al-Yusra ta tanadar muku sahihin magani a kansa, wanda idan mutum yana so ya daina bai daina ba, idan muka ɗora shi a kansa zai daina yin sa da izinin Allah. Ina masu fama da hepatitis A ko B ko C ko kuma ciwon koda. Duk wata cutar da ke damun ɗan adam tun daga tsakarka har zuwa tafin sawu. Muna da ƙwararrun ma'aikata masu gwaji da bincike wanda suke gwada mutum kamun su ɗora shi kan irin maganin da ya dace da irin jinyar da ke damunsa. Muna hulɗa da al'umma daidai ƙarfinsu, ba ma tsawwalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra da izinin Allah. Muna yi mutanen garin Saminaka albishir, a ranar 16 ga watan Oktoba zan zo cikin garin Saminaka ni da kaina domin gudanar da aikin magani a cikin.
Stadium da ke cikin garin Saminaka har na tsawon sati guda. A ranar 30 ga watan Oktoba zan kasance cikin garin Maiduguri ni da kaina domin gudanar da aikin magani a ofishinmu da ke bakin makabartar Gwange Marhaba Plaza na tsawon sati guda da izinin Allah. A ranar 21 ga watan Disamba zan gudanar da aikin magani har na tsawon sati ɗaya a cikin garin Kano. A ofishinmu da ke kan titin Zuru daidai gadar Dangi SKY Plaza Bene hawan farko shago mai lamba 53. Haka kuma cikin ƙasar Nijar muna Maraɗi, za a same mu a Agadas, za kuma a same mu a cikin garin Yamai. Mutanen Libya za ku iya kiran wannan lambar domin tuntuɓar ofishinmu inda yake a cikin ƙasarku da izinin Allah. Duk lambar da kuka ga an rubuta suna a ƙasanta lambar garin ne, insha Allahu za ku iya kira ku tuntuɓi inda ofishinmu yake. Sa'annan muna tura saƙonnin magungunanmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci da izinin Allah.
Wace ce ke gaza ganewa? Wace ce?
Alhaji Aminu, kada ka gaya min mummunan labari, domin mummunan sakamako ne zai biyo baya.
Ai ni na yi tunanin maganar da ka gaya min. Ka zaɓi rayuwarka fiye da abin da yanzu na samu akasinsa haka.
Na rantse a nan na ajiye su.
Shine kuma ka sanar da su suka gudu kafin mu zo.
Ni ban da lamba kowa cikinsu, ban san yadda aka sa gudu ba.
Ai kuwa sun tafi da rayuwarka.
Sai da na faɗa maka kada kai abin da zuciyarka take raya maka. Gashi nan ka ja mun shiga mummunan hali.
Na ce miki ki haƙuri, komai zai wuce.
Ta yaya za ka ce komai zai wuce? Yaushe zai wuce? Kana faɗa da wanda ya fi ƙarfinka za ka ringa cewa komai zai wuce. Ya wuce? Bayan ya wuce da rayukanmu a lahira?
Kuskure ne na yi, kuma a duniya babu wani wanda baya yin kuskure.
Wannan ganganci ne ba kuskure ba. Me yasa za ka sa hannunka a wuta bayan kana ji kuma kana gani?
Dan abin da zai faru ya riga da ya faru. Wannan cece kucin da muke ba zai amfanar da mu komai ba. Ki haƙuri, na san muna cikin hatsari. Amma hakan ba zai sa mu dakata su zo su cin mana su kashe mu kamar kaji ba.
Me kake so mu yi?
Mu ci gaba da tseratar da rayuwarmu mana. Ba mamaki za mu iya kai inda ba za su iya zuwa su cutar da rayuwarmu ba.
Ba na tunanin akwai inda za mu je ba su kama mu ba.
Ko da za a ce za su kama mu, bai kamata su kama mu cikin sauƙi ba. Ya kamata su sha wahala kafin kama mu. Don idan har suka kama mu a yanzu, to yana mai tabbatar miki to za su kashe mu ne a wulaƙance ko zomo kafin mafarauci ya kama shi. Sai ya sha baƙar wahala tukunna. To mu me yasa za mu zauna su kama mu ta sauƙi?
Wannan haka ne. Ka yi haƙuri, raina ne ya ɓaci, amma ka san ina son ka kuma ina son kasancewa da kai a kowane lokaci.
Ni ma yana matuƙar son ki har ƙarshen rayuwata.
Na kamu da soyayya.
Wannan maganar da gaske nake yi miki. Na rantse har cikin zuciya.
Da ruhi ƙaunar ki sake yin duba.
Ni ma ina
An same su amma sun tsallake rijiya da baya.
Me yasa ba a je da bayan aka kama su ba?
Ba su ɗin aka samu ba, wanda ya sauke su aka samu.
Ina yarinyar?
Duk azabar da suka bashi ya tabbatar musu cewa su biyu da bebi kawai suka ji.
Ina yarinyar nake tambayar ka? Ina ya kai ta? Ina ya kai ta?
Sai an same shi za a san inda ya kai ta. Ya ɓoye ta ne a wani wajen domin kula da lafiyarta. Amma dai yanzu haka sun ci gaba da farautarsa.
Ka gaya musu. Ban san kuskure ba. Ban san kuskure ba. Idan suka saki, ka gaya musu za a sauya su. Zan kawo waɗanda suka fi su.
An gama, yallaɓai.
Ce ce wace ce wace.
Na'am.
Ba za ki tafi gida ba ne? Dare fa yayi.
Wannan kora ce ko kuma kulawa?
Kora kuma? Kin taɓa gani an kori bakon alkhairi?
Kulawa ce kenan.
Ai karamci ne ka kula da mai kulawa da kai.
Idan ka gamsu kulawa ce, to ka ƙyale na kula da kai.
Kawai dama na ga saboda dare yayi ne. Kada ki je gida a neme ki.
Ai su ma a gidan sun san ina tare da kai ko?
Irin wayon nan kike mun ko? Dare yayi sosai irin na raka ki har gida ko?
Kaga sai a yi rakiya kora kenan.
Rakiya kura kuma?
Ina nufin kaga idan ka raka ni gida, sai in sake rako ka asibiti, sai ka ƙara raka ni sai in ƙara rako ka.
Haba dan Allah, sai ka ce wani wanda zai bata.
Ka manta gurgu sai da ɗan jagora ne.
Shikenan, ki sha kuruminki. Nan da ɗan wani lokaci na rantse miki har gasa tsaye da shi mun yi da ki. Kuma ni zan yi nasara a kanki.
Bar ganin ka fara tafiya babu sanda. Ina so ka sani, kunkuru ba zai taɓa tserewa zomo a gasan tsere ba.
Na kamu da soyayya ne ban ga zama ba. Rai da ruhi ƙaunar ki suke yin duba. Wace ce ke in gani?
Idan ba kowa ya rubuta wannan.
Ba daidai ba?
A daidai ne.
Kai matsala ta da kai waƙa wani
To ya za a iya sa sunan ki dan au?
Banda aji ne.
A kina da shi Allah ya. Nas. A'a. Ruma. Daren fa yayi.
Wani ban gane maka ba, kora ta kake yi?
Kamar yadda kika sani cewa ba fa koraki da ke ba. Kawai dare ne ba na so ya miki saboda ina kishin ki.
Amma dai ka san ina da wannan ko? Ballantana ka ce na rasa abin hawa.
A'a, Allah ya ba da haƙuri.
Kaga, ni ba wani ma fa haƙuri da zaka bani. Kawai gwara ma na tashi na tafi inda ba za a kore ni ba.
Kai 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 kai, waye isa ya kore Ruma a cikin nan?
Gashi nan, tun ɗan sai faman kora ta yake yadda ka san a kansa nake.
Haba Ruma, ai mu in kwana zaki a nan ko farin ciki za mu yi murna mu annashuwa mun samu mai taya mu hira.
Kai kenan da ka damu da ni. Amma shi gashi sai kora ta yake yadda ka sani na kashe masa masoyiya.
Ruma, dan girman Allah ki haƙuri. Ki yafe min, na tuba, ba zan ƙara ba. Ki daina kiran sunan baiwa Allah nan da ta riga ta mutu.
Da girman kujerar ki Hajiya Ruma. Tun da ya nemi a yi masa afuwa, ya nemi a yi masa yafiya, a yafe masa kawai. Ai ba mai shiga tsakaninku.
Ka ci sa'a, Hassan ya sa baki. Da tuni na daina kula ka.
Godiya nake.
Wace ce?
Kai masoyi, kayan fa sun yi maka kyau yadda ka san buzun gaske.
Allah ko. Ya yi daidaitawa. Ke kanki yanzu idan da a ce a wani waje na daban na ganki, ai ba zan iya gane ki ba saboda kin yi wani eh mana.
To yanzu ina muka dosa?
Ina ganin kawai mu shiga Nijar. Ina da wajen ɓuya da yawa.
Amma da zaka ji shawara ta, da kada mu je inda za su yi tunanin mun je. Yanzu kamar nan da muka zo, dama sun san za mu iya zuwa, shi yasa suka yi gaggawar samun mu.
Ƙwarai haka ne. Amma yanzu ina kike tunanin za mu je wanda ba za su tunanin can za mu je ba?
Eh, akwai. Yadda za a yi daina waya.
Ina da wani layi da ban taɓa kiran kowa da shi ba, babu wanda ya sani da shi. Sai in baki ke amfani da shi.
Akwai wacce zan kira.
Ya jikin naka?
Wallahi jiki da sauƙi, Dija, gashi har na fara takawa ma babu sanda.
Amma na ji daɗi sosai da na kana ka fara takawa ba sanda.
Ga Ruma nan ta kawo mana ziyara, mun sha hira.
Ok, ita ce Ruman da kake bani labari?
Ita ce.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum assalam.
Nice to meet you.
Ni ma haka.
Thank you. Kaga Hassan, mu je ka taya ni hira kafin su gama.
To dan ke kawo a riƙe.
Ruma, lafiya ne?
Ashe dama shine kake ta Allah Allah in tafi kana kora ta ko? Ashe wata ce za ta zo.
Wace ce ita fa din? 'Yar sanda ce fa.
A'a, bindiga ce.
Tana fa zuwa ne ta bincike akan wannan kes ɗin da ya faru tsakanina da masoyiya.
Wani kalan bincike ne wannan? Ta zo da safe, ta zo da rana, ta zo da daddare, duk bai isa ba?
Kin ga labari nake bata ne na masoyiya dukkanin abin da ya faru, wanda ina sa ran a zatanta a cikin haka za ta iya samun abin da za ta bincike a kai ta samu abin da take nema. Kin san da yake su aikin su bai da lokaci, ba dare ba rana, koyaushe za su iya wannan. Shi yasa na take zuwa duk sanda ta zo nake dan bata labarin abin da ya faru.
Allah ko?
Wallahi.
To shikenan, ka je can ka ci gaba da bata labari.
A Ruma. Ya haka?
Na me?
Da Allah ya haƙuri, me kike so a yi? Ni da nake so ki je gida ki kwanta ki bacci cikin farin ciki.
Haka ka ce? To shikenan, in dai haka ne, ka je ka kore ta.
Idan na kore ta shikenan ta wuce? Ba damuwa.
Tsaya tsaya. Wai da gaske kake?
To tun da kika ce na yi, me zai hana na yi? In dai zaki samu farin ciki ki kwanta cikin salama, sai in je in kore ta ai.
Kaga wasa nake bata. Ni na tafi sai da safe.
Wace ce ke? Ki zo, ki zo, ki zo, ki zo gani. Fito, fito, fito ki taida ni. Zo ki bani maganin abin da ke ka sanya ni. Sanar da ni na san abin da ya sa haka kike mi. Ina da haƙƙi a kanki, ko ba so da ƙauna, ki bayyana min.
A ka awa kada da yake ma rana.
Tun yaushe?
Da kina kulawa, ba kya gajiya.
Kin ga kamar waccan wayar ake kira.
Ta, yau wace rana an kira wannan wayar?
A'a. Kamar ya da ba a kiran wayar.
Tun da nake da ita ban taɓa ganin an kira wannan wayar ba. Kuma daman ta faɗa mani in dai na ga ki an kira wannan wayar to akwai wani abu muhimmi a ciki.
To ki tashe ta mana ta ɗauka.
Kin san wani baya so ya bacci a tada shi.
Shikenan ma kiran ya katse.
Kaga bata ɗauka ba.
To amma me dalilin da ya hana ta ɗauki wayarki?
Kuma na riga na gaya mata kada ta sake ta kira ni muddin ba ni na kira ta da wannan layin ba. Sannan kuma ba na ce kar ta nesa da wayan, duk wuya duk rintsi.
Kin ga kenan za ta iya yiwuwa sanin da ta yi cewa kin gaya mata wannan magana kada ki kira ta shine dalilin da yasa yanzu bata kira ki ba. Kuma shine dalilin da yasa take ɗaukar wannan lambar da aka kira ta da ita yanzu. Ina tunanin haka. To amma yanzu me abin da ya kamata?
To, bari in sake gwada kiranta ko za a dace.
Na sha tambayar Lady, wayar ce ba ta yi ko sim ɗin ne ba yi. Ta ce min yana yi. Na ce mata to me yasa ban taɓa ganin an kira layin da ke cikin wannan wayar ba?
Sai ta ce min?
Abin da ta ce min, duk ranar da na ga an kira wannan layin akwai wani babban abu.
Gashi nan ma wayar tana kara, sai ki tashe ta ta ɗauka.
Lady, Lady, an kira wayarki. Ƙaramar wayarki ake kira fa.
الناس الحلوة نوعين، ناس نحب.
Da wa kika ji tana magana?
Waya na ji tana yi, kuma kamar muryar mace na ji.
Lady, lafiya wai na ga kina ta haɗa kaya?
Wallahi kiran gaugawa ne aka min yanzun nan.
Kiran gaggawa cikin dare?
To ya na iya kamawa ta yi.
Lady, amma kin san ba mu da inda za mu zauna.
Ku zauna ku jira ni.
Yanzu idan kin tafi sai yaushe kenan?
To, kin san tafiya ta Allah ce, sai dai kin ganni kawai.
To ko za ki ɗauke ni 'yan riƙe jaka?
Ha ba dai ke ko ki zaman ki kawai, ku zauna a nan tunda ba wanda zai kore ku kafin in je in dawo. Sai na dawo.
Murja, je ki duba ki ga da wa za ta haɗu.
To me yasa?
Akwai abin da take ɓoyewa, ina so in san me shi. Hakan ne ma yasa na dawo wurinta na tare, saboda ina so in ga ranar da za a kira wannan waye.
To ke me ruwanki da wannan sirrin?
Kada ki manta, ita da kanta ta ce min duk ranar da aka kira wannan akwai wani abu da ke damunta ko babban wani al'amari. To shi nake so in sani. Me wannan al'amarin da take ɓoyewa? Abin da nake so da ke, maza ki sauri ki bi bayanta, kada ki bari ta san kina binta. Dukkan abin da ke faruwa ki sanar da ni.
Kenan ni ma na shigo cikin sirrin kenan.
Tabbas, ai ni da ke tip da taya kenan.
Wata soyayyar ta saka ka faɗa wani wulai.
Alamin ga apple.
Faɗa wani wulai. In ka
Ban san me yasa apple ya zama ɗaya daga cikin kayan marmarin da ka fi so ba.
Na gode.
Ke amanar so a nan gaba ka
Ba zan taɓa mantawa
Allah na gode.
da wani abu da ya faru tsakanina da masoyiyata ba ta dalilin irin wannan abu ɗin.
Ai ko zan so ka bani labari. Me ya faru?
أحلام الحب سهلة وجميلة ولكنها حقايق صعبة ومش مفهومة. أنا بدعي ربنا يدوم حبنا للأبد نكون سوا يا حبيبتي.
Taimake mu Allah ka ba mu sa'a. Allah ka ba.
Sannu malam.
Hajiya sannu da zuwa.
Yawa sannu.
Yawwa, ya hanya?
Alhamdulillah.
An zo lafiya?
Lafiya lau. Tufa nake so da Allah.
To Hajiya, kin ci sa'a wallahi, ragowar ta kenan ta rage.
Kuma ba inda zan samu wata?
Wallahi Hajiya, kayan ne sun ɗan yi ƙaranci saboda sakamakon yajin aikin nan da ake ɗan yi, abubuwan hawa sun ɗan yi ƙasa, shi yasa wallahi Allah. Wannan ma da kika gani irin tsohuwar ajiya ce.
Nawa ce?
To Hajiya, tun da ke ce ki ba da 3,000. Ai girman ki ne Hajiya.
Wace ce ke?
Dan samun a leda bari na yi siyayya a shago.
To shikenan Hajiya, sai kin dawo.
Wace ce ke? Ki zo, ki zo, ki zo, ki zo gani. Fito, fito, fito ki taida ni. Zo ki bani maganin abin da ke ka sanya ni.
Alaikum.
Sanar da ni na
Mala Ayuba, baba barka dai.
Barka da mun lafiya.
Lafiya lau, da Allah tufan nan nake so da Allah zan samu.
Allah sarki, wallahi sauranta kenan, kuma yanzu wata baiwa Allah ta siya ta ba da kuɗin, ta ce za ta je ta dawo.
Da Allah wallahi na zagaya tun daga can haka ko ina na zazzagaya ban samu tufan nan ba. Amma da Allah ba za ka dan taimaka min, me yake faruwa ne?
Wallahi kayan ne suka ɗan yi ƙaranci saboda yajin aikin nan, yanzu nan ta shiga nan za ta je ta dawo.
Da Allah ko za ka roƙan min ita, mahaifiyata ce ba ta jin daɗi. Ta bani guda biyu ta riƙe guda biyu don Allah don Allah.
To ina ganin bari ta zo, in ta zo ko tambayar ta ne sai kai, tunda larura. Allah ya ba ta lafiya, dan jira ta.
Okay, ba Amin, amin.
Allah ya ba ta lafiya. Allah sauƙi.
أحلام الحب سهلة وجميلة.
Allah ka ba mu sa'a da rabo a rayuwa.
Lokaci yana zuwa inda rai da rabo. Zana kai wa masoyiya laifinta da hannu. Bambari ko safiya sai gani na zo.
Yau mai gida har yanzu bata dawo ba ne?
Kai, subhanallah, yanzu nan ta wuce, yanzu nan ta hau mota, wallahi mantawa.
Lokaci
Na gode.
Madalla. Allah ya bata lafiya, Allah ya tsare.
Wai wace ce ke? Lokaci zuwa lokaci.
Kina zuwa min a mafarki, wani lokacin kamar zahiri.
Hallo?
Idan kina yi wa Allah ki daina kira na, in dai ba za ki fito da lambar wayar ki ba.
Tunda kuwa baka gane muryata ba, daga yau ba zan ƙara kiranka da wayana ba, kamar yadda kuma ba za ka taɓa samun lambar wayata ba.
So na gaskiya shi ke sa canjin ra'ayi. Wata soyayyar ta saka ka faɗa wani wulayi. In ka riƙe amanar so a nan gaba ka samu lamuni. Allah na gode. Wace ce? Wace ce? Wace ce?
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ki mai da hankali, addu'a ki ƙara yi, kariya.
A jikin ma?
Jiki da sauƙi, Alami.
Kai kuma daga zuwa siyan apple sai ka je kai zaman ka kamar aiki bawa garin su.
Wallahi an ta Hafsa, ba inda ban duba ba a cikin unguwan nan tamu, ko ina na duba na rasa tufa ɗin nan wallahi.
Ita kuma ina ta samo mana wannan apple ɗin?
Wace ce?
Yayi wannan ɗin nan da ta taɓa kawo mana kaya mu da Umma.
Ita ce ta zo nan gidan?
Wace ce ke?
Ta zo nan gidan?
Wai kana nufin ba ku haɗu ba?
Wallahi ban mu haɗu ba.
Ai ta karɓi lambar wayarka a gona.
Ok, ko ita ce ta kira ni da private number?
Ni dai ta karɓi lambar ka a gona, ta ce za ta kira ka.
Kuma ta daɗe a nan tana jiran ka. Da aka ce ma ka tafi sayan apple ɗin ne ta ce bari ta je ta gani ko za ta samu. Ta zo ta jira ta jira baka zo ba, shine ta tafi.
Wace ce ke na gaza ganewa? Bayyana mini kanki.
Rabu Master.
Kin saka mini
Gaskiya saɓanin nan yayi yawa.
Amma fa da laifinku. Ba za a ce wannan gabaki ɗaya laifina ba ne. Domin ni abin ɗaure min kai yake. Kai ta sha zuwa ofis gurin. Kai ma haka tana haɗuwa da ku. Sannan kai kuma ta sha zuwa gida. Ya kamata dai a ce duk tsiya alal aƙalla dai ko so ɗaya dai a ce dai an samu. Ko binta ne a yi a ga gidansu wani to.
Gaskiya ne.
To amma ba wa ganin ba cike ta zama ba da gidan rediyo ba kawai.
Ina tunanin wannan ba mafita bace ba. Ka gane ko? Abin da za a yi, tunda kai tana zuwa shago ko kai ma tana zuwa shago, ni in ta zo gida zan san duk yadda za a yi ko na kira shi a waya ko kuma na riƙe ta na hirace ta da wata hirar haka.
To kana gani in ka ce in za ka ba da ciki a gida gida ma, ta ina ma za ka fara? Kawai ni ina ganin shawari ɗaya ne yadda ka faɗa kawai, idan ta zo mu ma ta zo shago za mu yi iya ƙoƙarin mu mu riƙe ta har sai ya zo.
Kuma ka san me za a yi? Idan ta zo din ma ni ba ƙyale ta zan ban ma tafiya za ta dole zan bi ta je in ga wani gida ta fito sannan ina ne ta shiga kawai.
Ya kuwa.
So na gaskiya.
Na yarda da wannan shawarar ta. Saboda ya kamata mu kawo ƙarshen wannan abu. In dai mutum ce yarinyar nan ba aljana ce take wasa da tunaninmu ba. Tunda ba iya tunanina ni kaɗai ba har da naku.
Gaskiya abin yayi yawa.
Ya kamata mu kawo ƙarshen wannan.
Wace ce ni zan ta addu'a na da mai shirin ya raba ni da ke na ta'allaka kawa zuci. Wace ce ke? Ki zo, ki zo, ki zo, ki zo gani, fito, fito, fito ki taida ni, zo ki bani maganin abin da ke ka sanya ni, sanar da ni na san abin da ya Haka kike ina da haƙƙi a kanki, ko ba so da ƙauna ki bayyana min kanki, shine nufina da dai kina kulawa ba kya gajiya, kuma gonakin nuna soyayya ne na maido da ƙauna.
Aminullah, duk da dai na bayyana maka cewa ina son ka, kowace rana zan ci gaba da jaddada maka cewa ina son ka. A gare ni bani da wata kalman da zan yi amfani da ita domin fayyace maka sirrin tsananin son ka da ya yi mun katutu cikin zuciyata. Ka cire kokonto daga ranka, ni mai ƙaunar ka ce. Kuma haƙiƙa son ka ya yi matuƙar mamaye jinina. Ina son ka, ina kuma mararin kasancewa da kai har ƙarshen rayuwata a doron ƙasa.
Na gane wace ke. Na ta'allaka ƙawa zuci na taƙi.
Hai.
Yanzu ma dai ta yi tafiya.
Eh?
Ta yi tafiya.
Ina ta tafi?
Gombe. Amma ta sanar da ni cewa yanzu idan kana so ka ganta, za ka iya ganin ta.
Ta yaya?
Na ta'allaka ƙawa zuci na
Yaya? Allah ya sa da yadda kake son yarinyar nan ita ma haka take son ka.
Da ban san so ba sai da na fara yin sarki.
Haka.
Wai wace ce dan Allah ki zo.
A duk lokacin da kake bani labarin masoyiya, sai in ji kaman kar ka daina.
Sai dai kuma yanzu na bacci nake ji.
So ba damuwa, ni ma zan je gida saboda na ga dare yana yi. Amma kana tunanin zaka samu wacce za ta iya maye maka gurbin masoyiya?
Gaskiya dai a yanzu babu. To amma Ruma ta ce min zan iya samu zuwa nan gaba.
To ai hakan ma samu.
Wace ce?
Ita Ruman da kanta.
Ruma kuma?
Saboda ɗazu da na shigo, na ga zafin kishi a cikin idonta. Yanayin yadda take nunawa akwai ɓarɓashin sanka a cikin zuciyarta.
Roman kuma?
Sosai.
Ni dai ban ga haka ba. Kuma ke ma na san dan baki san ta ba ne shi yasa. Da kin san ta ba za ki faɗa haka ba.
To shikenan. Ma ji magani, wai an bar na tsohuwa da ranta. Lokaci shi zai yi wannan magana. Bara in je gida.
To lafiya.
Da alkhairi.
Sai da safe.
أحلام الحب.
هدى للمتقين. هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. Sai neman ki nake gashi kin daɗe bai ki zo ba. Daure daure dan Allah kar ki tafi da rabona. Laifi na yi miki zana zo gare ki na tuba. Tunda kin ga akan ƙaunar ki zo ciki yunkuna. Wace ce, wace ce ne? Wace ce, wace ce ne? Wai ina kike ne? Kullum cikin neman ki nake. Wace ce ne? Ban san ki ba kawai yaban ki nake. Wani sirri ba ne a rashin sa sai ya saka ka.
Saboda ɗazu da na shigo, na ga zafin kishi a cikin idonta. Yanayin yadda take nunawa akwai ɓarɓashin sanka a cikin zuciyarta.
Roma. Roma kenan.
Wace ce, wace ce, wace ce? Kai ko za a karnuka yabanta ba za na sauya ba. Ko duk duniya suke na kanta ba zan ga aibu ba. Nisan ta ɗai na riƙe yare na ban.
Cibiyar Annur Islamic Sun karɓi duniya, cibiyar karɓar magunguna.
Shugaban cibiyar Annur Islamic Medicine, wato Ibrahim Suleiman, shine ke tare da ku.
Hausawa suka ce idan ka ji wani ba banza ba. Duk wanda ya ji an ambaci wannan cibiya ta Annur Herbal Medicine, abin da zai fara zuwa a ran shi shine kilinza, wato shahararren maganin da ya samu karbuwa tun daga shekara ta 2022 har zuwa yanzu, wanda shine maganin da ya fi kowanne magani shahara da kuma suna a wannan lokaci. Magani ne da aka tanada don magance cututtuka da dama da suka shafi al'aura, musamman abin da ya shafi matsala na masturbation, wato istimna'i, da dukkanin matsalolin da ya haifar wa ɗan adam. Kamar yadda jama'a suka sani, wannan cibiya na da ofisoshi da dama a faɗin Afirka, kama daga ƙasar Ghana, Nigeria, Niger da ƙasar Kamaru har zuwa ƙasar Chadi. Da wannan ne muke amfani da wannan dama wajen albishir ga 'yan uwanmu mazauna Libya cewa a yanzu haka za ku iya samun magungunanmu a hannun jami'anmu da ke birnin Sabaha da kuma Misrata. Insha Allahu, abin da za ku yi, ku yi magana ta wannan lamba ta Libya da muka ba da ta WhatsApp, za a yi magana da ku in Allah ya yarda. Kamar yadda jama'a suke gani, wannan shine masturbation cleanser kit mallakin cibiyar Annur. Magani ne kala shida zuwa bakwai. Duk wata larura da kake da ita a al'aurarka, komai jimawarta a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, in Allah ya yarda za ka samu waraka ta amfani da waɗannan magunguna. Muna da ofis a nan cikin birnin Kano, sai kuma Lagos, Abuja, Niger, kuma kowace jiha a cikin Niger wannan cibiya na da ofishi. Sannan wannan cibiya tana amfani da tsari na delivery service. Ko a cikin gari kake, idan kana da wani uzuri kana iya ɗaukar lamba ka kira, za a kawo ma maganinka duk inda kake. Ba mu tsaya magance wannan cututtukan kaɗai ba, matsala ta jinnu, matsala na hepatitis type A ko type B ko type C, ko matsala na diabetes, ko matsala na ciwon koda, masu fama da matsala na infection, kamar yadda kuka sani, cibiyar Annur ta yi zarra ga sauran cibiyoyi wajen har hada magunguna na ciwon sanyi kowanne iri a samu sauƙi da Allah subhanahu wataala. Ka sani ana samun maganin masturbation cleanser a wannan cibiya ne ta Annur Herbal Medicine kadai. Kada jama'a su manta lambobin da muka ba da, a kansu ake samun mu. Mun ajiye jami'ai a kowaɗanne ofisoshinmu domin tarbar mutane da kuma sauraron su, a kuma aika musu magungunan su cikin kwanciyar hankali da dar Allah subhanahu wataala. Mazauna ƙasar Cote d'Ivoire, kuna iya ɗaukar lambobinmu na Niger ko na Accra domin samun magungunan mu. Jama'ar ƙasar Chad, kamar yadda muka yi albishir, muna nan tafe cikin ƙanƙanin lokaci insha Allahu. Akwai lambobin da muke badawa wanda za ku iya tuntuɓar mu, za a sama muku magungunan ku tun yanzu kafin wannan cibiya ta zo insha Allah.
Alhamdulillah, godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin magani cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa yayi a jikin mutum, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin wata ɗaya da yardan Allah. Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin cutar HIV ba, muna ba da maganin aikata istimnayi, biya wa kai buƙata, wasa da al'aura, wanda hakan yana haifar da kankancewar gaba tare da lalata ruwan mani ya hana haifuwa, rashin ƙarfi, saurin inzali da yawan kasala, yawan mantuwa da ciwon jijiyoyi. Ina masu fama da cutar sikila, yaro ko babba, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C, duk muna ba da maganinsu. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, kaikayin gaba da kankancewar gaba da fitar farin ruwa a gaba, ciwon mara na mata da rashin haihuwa. Matsalar jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata siya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu duk inda kuke a faɗin duniya. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman ya zo kusa da transformer, saman beni, shago mai nomba S63. Sannan muna da reshi a jihar Kano, titin Zuro, cikin Royal Plaza kusa da gidan MTN, hawa na farko, shago mai nomba B26. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nombobinmu ko kuma za ku iya yi mana magana ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab ɗaya take tamkar ta dubu. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku sai ku.
Wannan ɗarkeken yaya aka ya sanni, kuma yake ƙaƙaba min cewa na kashe mahaifina? Me yasa ba sa so na san wannan sirrin?
Amma alaikum salam.
Barka dai.
Yau barka da yau.
Allah dai ko nake tambaya.
Dai ko kuma? Waye kai?
A an mun kwatance ne da gidan wata mata, aka ce in na zo gurin dekon in tambaye shi zai sanar da ni. Gidan Auwalu gwamnati.
Ok, gidan Auwalu gwamnati?
Eh.
To dama Hajiya Hindatu ta ce mun Kaltuma za ta zo nema.
Yauwa, tare ma da ita muke.
Ok, to idan ka fita waje duk yaron da ka gani ka ce gidan Auwalu gwamnati zai nuna.
Ok, to na gode.
Yau. Ok, sauka lafiya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Sannu ko?
Yauwa.
Ya gida? Ya kake?
Lafiya ƙalau. Lafiya ƙalau.
Ban gane ka ba.
Eh, akwai Kaltum.
Eh, Sayiba kenan.
Yauwa, wacce kika tura adres ɗin.
Eh.
To, ni yayanta ne.
Ok, tare kuke kenan?
A'a. Allah ya mata rasuwa.
Ta rasu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yaushe?
Kai, yanzu na kalli wani mutumi ya shigo nan gun ɗauke da jaka da wata hula rawun a kansa. Me ya zo ya tambaye ka?
Ok, dama ya zo ya tambaye ni gidan Auwalu gwamnati ne.
Ka kwatanta mai?
Eh, na kwatanta mai.
Amma zai kai kamar minti nawa da tafiya?
Gaskiya dai bai jima ba.
Ashe dama ba za mu taɓa ganin juna ni da ita ba?
Ah, kina nufin ba ku san juna ba dama?
Wallahi ba mu san juna tsakanin da ita ba, 'yata ce dama take kallon series ɗinta. Alaƙar mu da ita dai ta waya ne gaskiya. Saboda ita ma kaga Sayiba tana son yara ƙananu. Shine na tura mata adres ɗina ta ce za ta zo domin ta ganta.
Oh my God.
Ashe ba za mu ganta ba?
Kyau iya alaƙar dama ta waya ce?
Wallahi iya alaƙar mu ta waya ne sakamakon wani fim Macen Sirri. A ciki ne nan ake kiranta da Sayiba.
Kika ce ya sunan fim ɗin da take?
Macen Sirri.
To ba matsala, na gode.
Na gode sosai, na gode.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam. Yauwa, dama baka daɗe da tafiya ba wasu suka zo neman.
Wasu kuma?
Eh.
Ni kuma?
Eh.
Ya aka yi kasanni suke nema?
To ai yadda suka kwatanta mun kai da siffarka sai na ga cewa kai ne.
Okay. Wani fim nake so a tura mun.
Ok, ya sunan fim ɗin?
Macen Sirri akwai?
Eh, akwai Macen Sirri.
Da Allah ko ka san waɗanda suka shirya fim ɗin?
Eh, amma dai gaskiya sai dai in duba fasta. Saboda na manta kamfanin da suka shirya.
أحلام الحب سهلة وجميلة ولكنها حقايق.
Yawwa, kamfanin Sirrin su Media ne suka shirya shi.
Okay. To don Allah zan iya samun adres ɗinsu ko?
Eh, gaskiya sai dai lambar producer nake da ita.
To ok, to ba ni.
حقايق صعبة ومش مفهومة. أنا بدعي ربنا يدوم حبنا للأبد نكون سوا يا حبيبتي.
Ah, samu baka dai.
Yawa, sannu.
Eh, ga makullin ku, za a gyara ɗakin.
Za ka sake kwana ne?
Eh.
Ok.
A ci cire kuɗin.
Amma jiya wasu ɗirka-ɗirka mutane sun zo neman ka.
Wait. Ni?
Eh.
Ki ɗan dakata.
Lafiya?
Now, zan dawo anjima sai in biya.
Ok to.
Bari zan ɗauko jakata.
Ok, ba ni.
Wace ce ke, a ina kike, wa zai nuna min ke? Tambaya ta kenan. Wace ce ke?
Assalamu alaikum.
Ki zo, ki zo.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barka da yamma.
Kin yi lafiya?
Wallahi alhamdulillah.
Da Allah na tambaya ne, akwai wata 'yar fim ɗinku, Kaltume.
Ok, Kaltum? In dai haka ne, ga ƙawarta, ita ya kamata ka samu.
Ok.
A zi, ina za mu samu Kaltum kuwa?
Ni yaushe rabona da Kaltum? Ai tun da ta samu gawa Maryam ta yadda ta watsar da mu.
Maryam kika ce?
Eh, ka san ta ne?
Assalamu alaikum. Shigo. Zi, ashe kina raye?
Tunda kin gaji da ni, ai dole ki so in mutu.
Zi, ba fa haka nake nufi ba, me zai sa in miki fatan mutuwa?
Me zai hana kuwa ki mata fatan mutuwa tunda kin samu sabuwar ƙawa?
Kawai idan za ku yi sabga, ku daina sani a ciki.
Haba Maryam, da wasa fa suke.
Ke wai ba kya ganin irin wani kallon banzan da suke yi mu?
Ke ɗin wata 'yar gwal ce? Ko kuma a duniyar wata kika zo? Ko kuma kwai aka yi aka kyankyashe ki da ba za a miki kallon taro da sisi ba?
Zi, ya ganin baƙuwa za ku yi mata wannan wulaƙanci, me ta tare muku?
Ki bane da su, ni daidai nake da su wallahi.
Ke ni fa bana raina abokin gaba. Ko ɗan ciki ne ya mun, wallahi lugudansa zan yi.
Ke ba girma ga damusa ba, azaba. Ni warki ce daidai ƙugun kowa.
Ai mu idan muka raina kaza, wallahi ko romanta ba ma sha. Mu yi faɗa da ke mu ce mun yi faɗa da wa.
Karan kaɗa miya.
Maryam, da Allah tashi mu tafi, rabu da su, zo mu tafi.
Kwa dai ji da shi. Mun zama ƙadangaren bakin tulu. Ita ce.
Dan Allah to za ki iya taimaka min inda zan same ta?
Budurwarka ce?
No, ƙanwata ce. Ko ba ita ɗin ba ma, ko Kaltum ɗin inda suke.
Ita Kaltum ɗin ne kamar wata mara gaskiya. Babu inda za ka same ta. Yanzu za ka ganta a nan, an jima ka tsince ta a can.
To ki ba ki kira ta a waya mana.
Ai ni Kaltum bani da nambanta. Tunda muka waro ta na shafe nambanta.
In dai wannan ne mai sauƙi ne, ainihin ina da namba wayar ta, bari in kira ta.
Sorry, the service requested is not available. Thank you for calling. Please hang up.
Da ma ka daina wahalar da kanka, in dai Kaltum ne zaka kira su 100 ma baka same ta ba. Dan in numban da take amfani da shi wata 3 baya da suka wuce ba shi ba ne yanzu. Kullun cikin canza layi take, kamar wata mara gaskiya.
Don Allah ko wani ne, ko biya ne zan, ko nawa ne zan biya. A je a raka ni in gani, ko ba Kaltum ɗin ba, ko yacce zan ga ita yarinyar Maryam. Nawa zan biya ki?
Kai a hankali mana, kai a hankali. Yanzu me magana kwana ne ko kuma da awa?
Yadda ya miki, in dai ni zan same ki.
Yanzu dai me maganin duk awa ɗaya za ka ba da 10,000.
In dai zan samu, ko ma ba Kaltum ɗin ba, ko ma Maryam ɗin ban same ta ba, ko number wayarta zan iya samu, zan baki 15,000 biyar duk awa.
Ni ba ni da numban Maryam, ban san ta ba. Amma Kaltum na san inda za mu same ta. Idan muka je can za mu samu Maryam ɗin. Yanzu cash ne ko transfer za ka yi?
Ah, ina da cash. Ga wannan. 80,000 ne. In ke kika biyo ni, zan ƙara miki ma kuɗi. In ni na biyo ki a wannan da za mu yi, ki taimake ni don Allah in ganta.
Ba damuwa, kar ka damu. Ba ka da matsala.
Mu tafi?
Sai dai wani abu da ban gaya maka ba.
Eh.
Ni ba ni da mota. Ya maganin zirga-zirga?
Ah, zan biya, zan ɗauki nauyin komai.
To shikenan, ba damuwa.
Wai ke Zee, saboda Allah, akan kuɗi komai ma'aikatawa zaki a rayuwar nan?
A'a, kai ina ruwanka? Ka yi aikin ka mana. Ka fa san a Kano baya aikin banza.
Yanzu in za mu tafi, a ɗauko drop kawai, zan biya.
Ah, irin ku ba kwa wahalan samun 'yan mata. Yanzu drop za mu ɗauka har mu je mu dawo?
Eh.
Kai, mu je to, ba damuwa. Kai, gaskiya I love you.
Don Allah zan iya canza kayana?
Eh, ba damuwa, mu je sai in kai ka inda zaka canza kaya.
Wannan karin idan baka faɗa min gaskiya ba, babu wani abu da zan iya maka. Don haka ka ɗauki wannan a matsayin dama ta ƙarshe.
Duk abin da na faɗa maka babu ƙarya a ciki, yallaɓai.
Idan ma ka yi ƙarya, kai ne za ka kwana a ciki. Mu kawai shaidu za mu tattara mu maka ka a gaban kotu.
Na yi alƙawari zan faɗi gaskiya.
A ranar da aka kashe Hauwa kana ina?
Ko da hukuma za su zo su yi ma tambayoyi, baka je gidan ba, baka gani ba, baka san wani abu game da wannan zance ba.
Idan aka ji shi a bakinka, ka san yadda za ka yi ka fitar da kanka.
Wace Hauwa?
Ƙawar Maryam, ƙanwar abokinka. Tunanin ƙarya za ka yi man kake yi?
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillah, kuna tare da shugaban cibiyar ba da ingantattun magunguna na Alfa'ida Islamic and Herbal Medicine Center. Cibiyar Alfa'ida ta kara zurfafa binciken ilimi da nazarinta akan itatuwa daga cikin manyan littattafai na Tibbun Nabawi. Shin ko kun san cewa istimna'i na haifar da illoli masu yawan gaske a jikin ɗan adam? Wannan magani na masturbation akwai na ruwa, akwai na gari, wanda akan yi amfani da shi tsawon kwana 20, zai magance dukkanin illoli da istimna'i ya haifar maka. Wannan magani ita ce magani da cibiyar Alfa'ida ta shahara wajen ba da ita ga masu cutar HIV, kuma suna rabuwa da wannan cuta cikin wata 3, insha Allah. Sannan cibiyar ta canza tsarin karɓan kuɗin maganinta na HIV. Tana karɓar rabin kuɗi, bayan ka warke sai ka ba da rabin bisa amana. Ina masu fama da ciwon olsa? Wannan magani za ka yi amfani da shi cikin kwana 20, zai magance dukkanin matsala ta olsa. Sannan wannan shine magani na raunin mazakuta, kama daga kan saurin inzali, ɗaukewar sha'awa, tare da ƙanƙancewar mazakuta, da ma dukkanin matsala ta sanyi. Sannan wannan cibiya ta samu shaida akan maganinta da take badawa ga masu cutar sikila, wanda za su rabu da wannan cuta cikin wata 3 duk tsananinta da izinin Allah. Sannan cibiyar ta ƙware wajen ba da maganin ciwon hanta, wato hepatitis B. Sannan muna ba da maganin ciwon ƙoda, ciwon siga, da ma matsala ta hawan jini. Ina mata masu fama da matsalar sanyi na infection? Sannan muna ba da maganin cutar kansa, depression, da ma cutar paralyze. Kira mu kai tsaye da waɗannan lambobi domin samun ƙarin bayani a wajen ma'aikatanmu. Za a same mu a garin Kano, a garin Gombe za a same mu a kusa da tashar Dukku, sannan a garin Maiduguri Za a samu agent
Na tsani talaka a waje, har kike tunanin zaki ɗauko wata 'yar aiki talaka mai ɗoyi ta zo ta girka min abinci, wato in ci in mutu. Wai daɗi, ba daman mutum ya fita waje sai talaka ya ɓata mishi rai. Ni ban ga amfanin halittar talaka ba wallahi tallahi.
Da talaka da kuɗi da maciji ba su da wani abu face kashewa.
Banda cika gari da gurɓata iskan gari ba abin da suka iya sa mutum wage ta jin wari, mutum ya je shaka cuta ya mutu.
Wannan wani irin rashin mutunci ne za ka zo ka shigo mana gaban mota?
Dan Allah ki haƙuri. Da Allah malama saurara.
Za a iya taɓa ni an haƙura, duk wanda ya taɓa min ita kowai zan taɓa shi.
Na'am Kairat. Ba ta bambance yaro ko babba, komai girman ka da take ta lalla maka magana.
Ina wannan tsinan nan yake?
To ai gani.
Haba Kairat, me haka?
Dalar baki ban sa da kai ba. Wannan shine hukuncin ɗaukar mutum ba bisa ka'ida ba.
Ku rabu da ita. Me yasa?
Dan talaka.
Wai me yasa baby kai baka da haƙuri a rayuwanka ne, baka da uzuri kwata-kwata? Me haka?
Amma gaskiya yarinyar nan ta ci mutuncin ka, Abbas.
Menene mafita kenan yanzu?
Shi'umi ne fa.
Sai na sa ta fara sona ta ƙarfi da yaji.
Ya saka ni kuka bai ci banza ba.
Sai na sa ta zama abokiyar rayuwata.
Sai na tabbatar da cewa na sa hawayensa ya dawwama yana zuba.
Sannan amfani da wannan damar.
Na sa shi cikin masifa da bala'i ke da duk gaba ɗaya ahalin sama wallahi.
In ɗau fansar abin da ta yi wa iyayena kuma ni ma ta yi min. Girman kan da take ji da shi, wallahi Amir, sai na mai da shi tarihi. Amma kuma idan hakan bai faru, ni ba ɗan halak ba ne.
Ɗan talaka.
Menene abun ɓacin rai dan Allah?
Menene abin bacin rai ba kika ce talaka matsiyaci kamar wannan ya kalle ni ya ce yana so dan ya raina min wawa, kuma kice in kwantar da hankali?
Bibiyan labarin kadai zai baka ka fahimci cewa darasin rayuwa tabbas duk wanda ya zo da kaddararsa yana tsinta a inda ya tsince ta ne. Sharaɗa Films, a nan ne inda za ku yi subscribing ku danna mana ƙarawa, da zarar mun fara sakin sirrin zai zo muku ne kai tsaye.
Amma baby.
Dakata. Sanin kanka ne bana ja a ja ko? Domin haka yana saurin bata min rai.
A lissafin ta kadai dukiyar da Allah ya bawa iyayenta suke da shi shi kadai ya ishe ta ta wanzar da rashin mutunci da kuma fitsara, babu ganin girman mutane, katutu da kuma tai a zuciyarta na cewar tabbas sai mai irin dalilin girmanta da kuma tsayinta shi za ta aura. Wannan ya bata damar cewar tabbas ishara tana nan tafa da ita.
Na san irin maganganun nan ne na rashin amfani wanda in banda ɓata lokaci ba su da wani amfani.
Yaya, maganganun nawa ne marasa amfani?
Samar da labari Zainab Yahaya, mashirin shirin Abba Sharaɗa.
Ban saba ganin ki a irin wannan yanayin ba.
Ba da umarni kuma MA Zango.
To menene ya faru kuma?
Inna lillahi.
Inna lillahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin tagwayen masifa ne da mai mutum zai ji malam.
Na tabbatar miki ke mata ta ce.
Ɗan talaka.
Shirin fim ɗinmu na Madugu zai ci gaba da zuwa muku a YouTube channel ɗinmu mai suna Sultan Film Factory da kuma Arewa 24 a duk ranar.